In yi bayani wato a taƙaice akan wani abu wanda yake da muhimmanci, wanda ya shafi rayuwar al'umma musulmi gaba ɗaya, maza da mata. Abin da nake so in yi bayani a kai shine akan munin fitar mace da ado, ko kuma munin fitowar mace ta yi rawa a gaban ammatun nasi, gaban jama'a waɗanda suke ba ƙannanta ko yayunta ko kuma mijinta ba. Me musulunci ya ce akan wannan? La'alla wannan nasiha za ta amfane mu dukkanmu maza da mata da iyaye. Mu sani a cikin Suratul Ahzab Allah ya ba da directive, ma'ana umarni ga manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da faɗinsa cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inji Allah, ce ne mai matanka, ka faɗa wa matanka da ‘ya'yanka mata da matan musulmi, mata musulmi, ka faɗa musu su kusantar da wato suturarsu na rufe jikinsu gaba ɗaya, su kusantar da shi zuwa ga jikunansu, su rufe ƙirazansu, su rufe wuyoyinsu, su rufe ɗuwaiwayensu, su rufe jikinsu gaba ɗaya, saboda mata sutura ne. Wannan umarni ne daga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafi ɗaukaka cikin manzannin Allah. Duk da darajar da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yake da ita da ɗaukaka, Allah ya ba shi umarni ya tilasta shi cewa ka faɗa wa matanka da ‘ya'yanka mata da matan muminai musulmi su rufe jikunansu, kar su bar haƙarƙarinsu, kar su bar wuyansu, kar su bar kunnuwansu a waje, kar su bar adonsu a waje. Duk da ɗaukakan manzon Allah, Allah ya ba shi wannan umarni kuma ya tilasta shi, kuma ya idar da wannan saƙo. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To tunda manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ga irin umarni da aka bashi, mu kuma fa wanda ba mu da wani matsayi compared to rayuwar manzon Allah da kuma sahabbai, idan ba mu bi wannan umarni ba, ina za mu samu kanmu? Ina za mu ƙwato kanmu? Yaya za a yi mu kuɓuta daga azabar Allah matuƙar ba mu kwaikwayi manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurin bin wannan aya, ba mu kwaikwayi sahabban manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Hakika abin da ya sa nake magana na yi wannan shimfiɗa, a irin wannan zamani da muke ciki a ƙasarmu Najeriya, an fito da wasu al'adu munana waɗanda suka saɓa wa musulunci. Wannan al'adun kuma mata ma'aurata, ma'ana mace da namiji, mata ne da mazajensu suka haɗu suka ƙirƙiro wannan, ko kuma mata ne suka ƙirƙiro, mazajen ba da saninsu ba aka yaɗa su a duniya, ko kuma ta yiwu mazajen da saninsu ake yaɗa irin wannan ɓarna a ban ƙasa. Wal iyazu billah. Wannan mummunar al'ada ita ce mace musulma kamila mai mutunci, wanda Allah ya girmama ta, ya ɗaukaka ta, ya ba ta ɗaukaka da daraja, za ta fito fili a social media, kasiya ariya, ga ɗuwaiwanta a waje, ga mamanta, ga ɗan kunnanta da wuyanta a waje, za ta yi rawa da sunan cewa tana nuna soyayya ga mijinta, alhali ba mijinta kaɗai yake ganinta ba, duk duniya suna ganinta. Ba tsoron Allah, ba kunya, tana rawa. Mujaharatullahi bil ma'asiya, wal iyazu billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya kare mu. Wannan mummunan al'ada ce, al'ada ce wadda ta saba wa musulunci, al'ada ce wadda ta saba wa al'adunmu mu 'yan Najeriya, musamman musulmi, musamman kuma arewa. Ta saba al'adarmu, ta saba wa addininmu. Wannan ba al'adarmu ba ce.
Saboda haka ‘yan uwa musulmi, irin wannan abin da mata, sabon salon da mata suka fito da shi, kowace mace ta tsaya a gaban mijinta tana rawa bayan an danna kaset ko an kunna kiɗa da garaya da ababen furawa na saɓon Allah, sannan kuma tana rawa, tana kamanta jikinta, tana nuna jikinta ga sauran al'umma na duniya da sunan soyayya, da sunan jin daɗi. Wal iyazu billah, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wallahi mu ji tsoron ƙarshen irin wannan bala'i, mu ji tsoron abin da zai afku gare mu, ba fata nake ba, Allah ya tsare mu. Irin wannan abin da mata suke, lisanul hal ɗinsu, ko da ba su buɗi bakinsu sun faɗa ba, suna nunin cewa ya Allah, ka haramta mana bayyanar da adonmu, to gashi nan mun aikata abin da ka haramta mana. Ya Allah, ka ce wa manzanka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana mu rufe jikunanmu, gashi nan mun ƙi rufewa. Tamkar matan suna faɗa ne da lisanul hal, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, mun ƙi bin umarninka da kace Allah ne ya ce ma mu rufe jikunanmu. Wannan shine lisanul hal. Mace mai mutunci, mai tsoron Allah, mai tunanin mutuwa, wadda take neman aljanna daga Allah, wadda take neman gafara da yafewa daga Allah, ba za ta yi irin wannan fito na fito da Allah Maɗaukakin sarki ba. Ina ma a ce daga ita sai mijinta, ta yi rawanta, ta yi abin da take so. Ba a haramta wa mace ta tsaya a gaban mijinta tsirara ba, akramakumullah. Ba a hana wa miji ya goyi matarsa su yawo a gida ba. Ba a hana wa mace ta goyi mijinta su yawo a gida ba, inda ‘ya'yansu ba sa ganin su, inda sauran jama'a ba sa ganin su. Amma mace da sunan soyayya, shi ma mijin da sunan soyayya, in ma da zaɓinsa ko ba da zaɓinsa ba, a ɗau hoto a nuna wa duniya. Yau social media ya yaɗu ko'ina, cikin minti ɗaya har China, har Turkiya, har India, duk inda mutane suke suna ganin wannan fitsarar, suna ganin irin wannan abin da matan nan suke yi. Kuma a ce daga Najeriya ne, kuma a ce a arewa ne, kuma kaset ɗin da ake saurara kuma da harshen Hausa ake yi. Abin kunya, wallahi abin kunya ne gare mu mu 'yan Najeriya, musamman mu 'yan arewa, wanda muke da'awar addini, wanda muke da'awar mutunci da al'adu masu kyau. Wallahi mata mu ji tsoron Allah, mazaje mu ji tsoron Allah. Nahnu mas'uluna amama Allah. Allah zai tambaye mu. Wannan a zahiri zahiri ne, saɓon Allah ne, ko musu babu, ko jayayya babu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin Ƙur'ani, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa muminai mata, muminai mata su rintsa gannansu, kada su ringa ganin haram. Ido gannai ma cewa aka yi su rintsa gannansu, ba wai a rintsa gannan a rufe gani gaba ido gaba ɗaya ba, a'a, a rintsa gannai, a ringa kau da kai kada a kalli haram. Su kiyaye farjinsu, kada su yi zina, domin mai mutunci mace ko namiji ba zai zina ba. Sannan Allah ya ce ka ce musu kada su ringa bayyana adonsu, sutura mai kyau da irin ɗan kunne da wuya da ɗaurin ɗan kwali mai kyau da ado na fuska da lalle na hannu da abin arwarwaro na hannu, kada su bayyana shi. Duk yana cikin azina bisa ga haɗuwar malamai gaba ɗaya. Illa ma zahara minha, abin da aka yadda su bashi a zahiri shine abin da yake bayyane, ido yana ganin sa, ya zama ba makawa. Mafiya yawan malamai sun haɗu sun tafi akan cewa illa ma zahara minha ɗin nan alwajhu wal kaffan, tafuffuka biyu da fuska ake nufi. Mace idan ta zo sallah ta rufe jikinta gaba ɗaya, ba inda aka yadda ta bari illa tafuffukanta biyu da fuskarta. Hatta digadigai idan ta ba su a waje ta yi sallah, wannan sallan ba karɓaɓɓiya ba ce, sai dai in ta yi ne da jahilci ba ta sani ba. Illa ma zahara minha, an faɗi maganganu masu yawa, Amma magana mafi ƙarfi, fuska da hannu ake nufi. Barin fuskar mace a zahiri shi ma da sharaɗi. Malamai cewa suka yi, idan ya zanto barin fuskarta a zahiri zai fitini mutane, to wajibi ne ta rufe fuskarta. Wajibi ne ta rufe fuskarta. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna. Mata su ɗauko khimar ɗinsu, babban suturarsu, su ɗaura wa wuyayensu, wuyansu ya rufe ƙirazansu gaba ɗaya har zuwa ƙasa, kar ya siffanta jikinsu, kada su yadda su bayyana adansu, illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu na aure. Ba a yadda mace ta bayyana adanta ga wani ba sai mijinta. A cikin ayan nan, wannan sura, Allah ya ƙirga ƙungiya ko kuma mutane ɗaiɗai 12 wanda ya halatta a bayyana ado gare su, wasu kuma a can ƙarshe da sharaɗi. Banda su ba wanda ya halatta mace ta bayyana adanta wani ya gani, ko a hoto, ko a bidiyo, ko kuma a zahiri. Amma ka duba irin abin da matanmu musulmi suke, ta fito a zahiri da sunan cewa tana nuna soyayya ga mijinta. Sutura da ta sa yana kwatanta jikinta, ga ɗuwaiwai, ga nono, ga abin hannu, ga ado, ga lalle. Mujaharatullahi bil ma'asiya. Wallahi mata, a ji tsoron Allah, a ji tsoron ƙarshen wannan bala'i, wannan yayi da ake, Allah ya tsare mu. Abdullahi dan Umar ya karɓo hadisi, hadisin hasanun lil hadisi shawahid, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto mu, ya ce, ya ma'ashar muhajirin, ya ku tare mutanen Madina, mutanen Makka, khamsun izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Ababai guda biyar ɗin nan, ababai guda biyar idan Allah ya jarrabe ku da su, ko kuma idan shaidan ya gallabe ku da aikata ababai guda biyar ɗin nan, Allah ya rufa muku asiri, kada ma ku haɗu da wannan abu, wa'annan abubuwan. Manzon Allah ya ce abubuwan nan guda biyar idan suka bayyana cikinku, to ku jira musibu kala-kala. Sai ya fara ambato. Farkon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya lam tadhhar al fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha, hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim allazina madaw. Matukar al'ummata suka bayyana alfahasha. Me ake nufi da alfahasha? Zina ya shiga ciki, luwaɗi ya shiga ciki, maɗigo ya shiga ciki, mace ta bar adanta wasu mazaje su kalla ba mijinta ba ya shiga ciki. Domin alfahisha duk wani abu na barin hanyar Allah wanda zai janyo hankulan mutane zuwa ga zina, wal iyazu billah. Matukar irin wannan alfahasha ya bayyana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai fa cututtuka annoba sun yaɗu cikin al'umma, da cututtukan da ba a taɓa sanin su a da ba sai sun yaɗu, wal iyazu billah. Magabata suna sanin cewa sun saɓa Allah ne a duk lokacin da dabbobinsu suka saɓa musu. Mutum zai fito daga gida, idan ya kama doki don ya hau bayan doki nan, idan doki nan ya fara faɗa da kokuwa, sai ya yi tunanin cewa to yau na saɓi Allah, shi yasa wannan dokin shi ma yau ya saɓa min. Matarsa idan ta saɓa masa, cewa zai yi yau ni ma na saɓi Allah, shi yasa matata ta saɓa min. Da haka suke komawa ga Allah, da haka suke tuba, suke istighfari, suke addu'a. Amma mu yau ku duba hali da muke ciki mu 'yan Najeriya, mu ji tausayin kanmu. Muna cikin masifa na coronavirus COVID-19, muna cikin masifa na kidnappers, bandit, kashe mutane, Sokoto, Zamfara, Katsina, jihar Borno, Yobe, ko ina fada na kabilanci, ba kwanciyar hankali, illa man asama Allah. Irin musibu da muke ciki, wannan COVID-19 kadai ta ishe mu aya, ta ishe mu mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah. Abin da ya fi dacewa ya wajaba a kanmu shine zama da muka yi a gida mu ringa ambatan Allah. Mata su yawaita karatun Qur'ani, su yawaita yin nafilfilu, su yawaita yin addu'a ga mazajensu, ga 'ya'yansu.
Su zauna su huta da mazajensu, sun samu lokacin da za su tattauna su fahimci juna. Ba a hana ki ki wala ba, ki rawa a gaban mijinki ba, ba tare da wasu suna ganin ki ba. Amma irin wannan fitsara da saɓan Allah da fito na fito ga Allah Maɗaukakin sarki, wallahi ba zai kai ki ko ina ba. Ku ji tsoron Allah mata, a tuba a koma ga Allah. Ina mana wannan nasiha ne saboda ina son mu, ina son ku, ina ƙaunar ku. Wallahi baƙin ku nake ba, ba kausasa muku magana nake ba, wallahi tausayin ku nake. ‘Yan uwana ne musulmi ku, mata da mazajen dukkan ku ‘yan uwana ne musulmi. A matsayina ni ɗan uwa musulmi nake muku wannan nasiha. La'alla wannan nasiha za ta amfane ku, ni ma in samu lada. Allah ya sa wannan nasiha ta karɓu. A duk lokacin da muka shiga wata masifa ta jarrabawa, ta hasarar dukiyoyi, ta ƙone-ƙone, ta kashe-kashe, ta kidnapping, ta irin su coronavirus, COVID-19, me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi shine za mu koma ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki cewa ya falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce da a lokacin da masifa ta zo ta same su, lokacin da cututtuka suka zo, musamman irin su coronavirus ɗin nan da kidnapping da kashe-kashe mutane da fitintunu na ƙabilanci, a lokacin da irin waɗannan abubuwa ta sauko gare mu, da sai mu kaskantar da kai, mu ringa roƙon Allah, mu ringa addu'a, mu ringa yawaita yin sadaka, mu roƙi Allah, mu koma ga Allah, mu tuba, mu yi istighfari. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amma abin bakin ciki zukatansu sai suka ƙeƙashe, ƙeƙashe, suka yi tauri. Shaiɗan ya zayyana musu ayyukan da suke aikatawa yana da kyau su ci gaba da yi. Sai Allah ya ce, falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. A lokacin da suka zo suka bari, suka manta da duk irin wa'azi da muka yi musu, tunatarwar da aka yi musu, suka jefar da maganganun manzanni, suka ƙi yin aiki da littafinmu, sai muka buɗa musu ƙofofin dukkan komai. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay, ma'ana ƙofofin ni'ima. Duk lokacin da mutum yana cikin saɓan Allah, yana cin karensa ba babbaka, ya take musulunci, amma kuma Allah ya buɗa masa, to wannan istidraji ake ce mai. Shigo ba zurfi, la'alla rabansa na lahira ake bashi a nan duniya. Mutum ya ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah ya ke baiwar Allah, kar ki ga ni'ima da kike ciki. Allah madaukakin sarki ya ce, fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Har sai da suka samu nutsuwa, suna ta alfahari, suna girman kai da irin ni'imar da aka ba su, buɗe ƙofar da muka yi musu na alkhairi, suna ganin cewa su suna kan gaskiya. Ana cikin wannan halin, suna cikin wannan walwala da jin daɗi da girman kai da saɓon Allah. Akhaznahum baghtatan, sai muka yi musu damƙa na bazata. Fa izahum mublisun, sai ga sunan suna masu baƙin ciki, suna yanke tsammani daga rahamar Allah. Shikenan kamar ba a taɓa yin su ba. To wallahi mata masu sabon salo na rawa a gaban mazajensu, wanda suke fito da wannan rawa duniya ta kalla, ba su rufe jikunansu ba, sun bayyana adonsu, wallahi su ji tsoron ƙarshen abin da suke. Inna rabbaka labil mirsad. Su ma mazajen su ji tsoron Allah, su ringa kwaɓan matarsu. Wallahi wannan saɓon Allah ne. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Ina ma idan mutum zai saɓi Allah, duk da cewa ba umarni ba ne, ba shawara ce mai kyau ba, ya ɓuya daga shi sai Allah. Amma yanzu saɓon Allah ya koma ba ma ɓuya ake ayi ba, a'a, fito na fito ake yi da Allah, cewa Allah abin da ka hana mu gashi nan muna aikatawa, ka yi abin da duk za ka yi. La ilaha illallah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. Shin mutane sun amince da azabar Allah ne? Sun amince da damkar Allah ne? Ba wanda zai amince da damkar Allah illa mutane marasa arziki, masu hasara ranar tashin kiyama. Ku duba irin masifar da ta faru, tsunami, wa ma tsunami minkum bi ba'id, wanda aka yi a Asia. Suna walawa a beach, bakin ruwa, suna rashin kunya ga Allah. Kawai Allah ya turo iska, ya haɗa da ruwa, ya zo ya hallakar da al'umma, ba abin da ya bari.
Mu ma wallahi ba za mu gagari Allah ba. Mu ji tsoron Allah, mu rufa ma kanmu asiri. Hali da muke ciki a Najeriya na coronavirus kadai ya ishe mu. Allah ya kawo mana sauƙinsa. Wallahi mata, ku ji tsoron Allah. Ah, yanzu ke mace kin fito kina irin wannan rawa, duniya suna ganin ki, kin bar ƙirjinki, kin bar wuya, kin bar ɗan kunne, kin bar abin hannunki, ga lalle, ga ɗuwaiwanki, duk jikinki. Shi kuma mijin yana zaune kaman gunki, yana kallon ki, in ma da yaddansa ko ba da yaddansa ba. Idan ba da yaddansa ba aka yada duniya, falillahi alhamdu, shi baya ciki. Amma idan da yaddansa ne ana cikin wannan halin, shin kina da tabbacin cewa a wannan halin mala'ika ba zai zo ya karɓi ranki ba? Ba wanda ya san ran da zai mutu, ba wanda ya san inda zai mutu. To idan kika mutu kika cika cikin wannan halin, me za ki je ki faɗa wa Allah? Kai kuma mijin kana zaune, idan Allah ya karɓi ranka a wannan halin, me ka za ka je ka faɗa wa Allah? Nawa ne suna cikin sujada suke mutuwa? Nawa suna cikin ruku'u suke mutuwa? Nawa suna karatun Qur'ani suke mutuwa? Wani yana wa'azi ya faɗi ya mutu, wani kuma yana zina da mace yake faɗuwa ya mutu, wani yana shan giya yake mutuwa, wani a gidan giya, wani sata yake yake mutuwa, wani ashar yake yake mutuwa, wani da kalmar shahada. Kina cikin rawan nan, idan mutuwa ta zo ya zaki? Mace ta yi ado, ta yi adon sallah, maimakon ta gode wa Allah ni'imar Allah, ta tuba, ta yi azkar, za ta bayyana adanta cewa ku kalli irin sutura da na sa, na iya ado. Fitet shaf ɗin jikinta gaba ɗaya ya bayyana, za ta ringa nunawa tana rawa. Wal iyazu billah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mata, ku ringa kwaikwayon matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman irin su Aisha radiyallahu anha. Kafin ma manzon Allah ya aure ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai da Jibril ya zo min da hoton Aisha cikin kyalle, ya nuna min cewa hazihi zawjatuka fid dunya wal akhirah. Aisha ɗin nan gata nan, matarka ce duniya da lahira, tun kafin in aure Aisha, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga Hafsa yar Umar bin Khattab, an samu saɓani tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya sake ta, Jibril ya sauko ya ce raji'aha fa innaha sawwamatun qawwama. Kamar yadda ita ya Muhammad ka saki Hafsa, tana yawan azumi, tana yawan ibada, manzon Allah ta ke mai da ita. Saboda haka mata, ku ringa kwaikwayon matan manzon Allah. Ga Aisha mai yawan sadaka, mai yawan ibada, mai yawan kuka, tana yawan salatu duha, sallan hantsi, tana yawan yawaita sallan nafilfilu, tana ibada, tana biyayya ga mijinta. Wannan ibadan bai hana ta yin wasa da manzon Allah ba. Rige-rige suke da manzon Allah, rige-rige suke. Idan ka ganta da manzon Allah suna wasa suna dariya, kai ka ce ma ɗa ne da uba, ya ce da uba. Ba hana ki ki yi wasa da mijinki ba, ba hana ki ki rawa a gaban mijinki ba, amma alan firajin, ba tare da wani yana ganin ku ba. Amma a nuna wa duniya, wallahi wannan saɓon Allah ne bittifaqil ulama. Saboda haka mace aba ce mai ɗaukaka, aba ce mai daraja. Ki yi ƙoƙarin kare mutuncinki, ki yi ƙoƙarin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Irin wannan rawa da kika yi a bayyana jama'a, da wannan zaki tarbiyyantar da 'ya'yanki mata? 'Ya'yanki mata da wannan za su tashi? Idan suka je suka tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye su, wace irin ansa kike tsammanin za su bayar? Cewa za su yi mahaifiyarmu ce ta koya mana, ita muke kwaikwayo. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Yaƙi da Allah, inna Allah la yuharab. Shi yasa manzo Allah ke cewa akwai wasu mata za su bayyana ƙarshen zamani, kasiya ariya, ma'ilatun mumilatun, sun rufe jikunansu amma ana ganin sifar jikinsu, sun ɗaura ɗan kwali kai ka ce tozon raƙumi, suna karkatar da zukatan maza. Wa'annan mata manzo Allah ce ba za su shaƙi ƙamshin aljanna ba. Idan kai tafiyan shekara 500 za ka samu ƙamshin aljanna, amma su shaƙar ƙamshin ma ba za su samu ba, za a ɓata musu lokaci wurin shiga aljanna. Saboda haka ina kira ga maza, Allah cewa ya faɗin Allah da faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙarin kare iyalanku ga kawunanku ga barin faɗa azabar Allah. Makamashin wuta ranar tashin kiyama mutane ne da duwatsu. Wajibi ne akan mazaje ku ringa kwaɓan matanku, ku ringa kwaɓan 'ya'yanku mata ga aikata irin wannan alfahasha na bayyana jikunna da ado ga duniya, duniyan mutane musulmi da kafirai suna rawa. Wannan babban saɓon Allah ne. Idan ko ba ku yi haka ba ku maza, antum mas'uluna amama Allah. Wallahi Allah zai tambaye ku ranar tashin kiyama. Allah ya shiryar da mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa wannan saƙon ya isa ga Mata waɗanda suke irin waɗannan abubuwa da kuma waɗanda suke da niyyar yi, Allah ya kare mu da kariyarsa. Wallahi saboda ina son ku ne muku wannan nasiha, ba don kushewa ba, ba don fallasa ba. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Ko a matsayin ku ƴan uwanmu mata ne, musulmi ne, mata suna da daraja, suna da ɗaukaka. Wallahi muna son ku fiye da yadda kuke tsammani, muna girmama ku, muna kambama ku. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wasallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.